Suna Dr. Ibrahim Ilyasu. An haife ni 12 ga watan June 1973, shekara ta 1973, a nan unguwar Gama. Na taso a Gandun Albasa, a nan ne primary school daga 1977 zuwa 1984. Bayan nan na yi secondary kamar guda uku. Na yi Sharaɗa Secondary School, na yi KTC, na yi Kawaji daga 1984 zuwa 1990. To alhamdulillah, bayan na gama, a lokacin da na gama secondary ina da tilawar izo 45. To sai na samu shawarwari daga masoya, musamman malamai na, cewa in dakata in ƙarasa tilawata kuma in amfani da wannan damar wajen ƙara zurfafa ilimin addini. Idan na wuce ba zan samu damar ba a nan gaba. To alhamdulillah, abin da ne kenan. To sai da na shekara 7 ban wuce ba. Wannan fatar ta shekara 7 na samu damar yin musabaƙoƙi saboda dan ƙara gyara karatun Alƙur'ani na, wanda na samu damar wakiltar Nigeria sau biyu a gasar karatun Alƙur'ani ta duniya a Egypt. Bayan nan 1997 akwai Laraba da suke zuwa daga Saudiya suna yin program wanda ake kira daura. To a nan 1997 din na yi daurar, alhamdulillah, kuma na daga cikin mutum uku na farko wanda sakamakon sa ya fi kowa kyau, na yi al-Mumtaz Thalith. Saboda haka da shekara ta zagayo sai na samu damar tafiya jami'ar Madina. A 1998 na je Kulliyatul Qur'an. To na gama Kulliyatul Qur'an 2002. To bayan na dawo, alhamdulillah, na zo na yi bautar ƙasa, sannan na zo na fara aiki a Aminu Kano College of Quran, College of Islamic Legal Studies, wanda sai da na kai har principal lecturer. Daga nan na sake samun wata dama na akwai Chevening Scholarship, wani program ne wanda yake ƙarƙashin British Council. Shi ma dai na jaraba, na tafi University of Manchester, na yi Islam and Middle Eastern Studies. Na gama na da 2008. Sannan daga na zo na ci gaba da aiki a wurin da nake aiki. Sannan daga baya kuma na ga akwai buƙatar in sake koma karatu, sai na tafi International Islamic University ta Malaysia daga 2010 zuwa 2015. A nan na PhD na. Dama an gaya mana ƙur'ani mai wuya yana da wuya, to shi yasa bai mai masa ta wasa ba. Sannan ni zan iya cewa ban samu ba, zan iya cewa ga wata sura da ta bani wuya ba sosai, saboda ta ƙasa muka faru. Wato tsarin mu na gida da ake faro karatu ta ƙasa, gajejjerun surorin nan, yana da advantage sosai. To alhamdulillah, gaskiya Alƙur'ani Allah yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, littafi ne da muka so kan maka mai albarka domin ai tadabburin ayoyinsa. To gaskiya ko ina yana da daɗi. To sai dai akwai wani wuri da rai tafi so, kamar irin su Suratul Rahman, gaskiya ina jin daɗin sa, irin su Suratu Yasin, su Suratul Kahf. Wayannan surorin guda uku babu shakka, da Suratul Maryam, hudun nan sanda aka ce in karatu, to ina son in ga na yi karatu daga cikin su saboda suna ɗebe min kewa. Akwai malaminmu na kusa-kusa, shine Sheikh Abdulrahman Ali bin Abdulrahman Al-Hudhaifi, limamin Madina, wanda makusanci na ne, nema makusancinsa ne, mai ƙaunata ne. Akwai Malam Adamu, akwai Malam Ado, akwai Malam Babba, akwai Malam Nasir Yahaya. Wannan auren su ne karatun Alƙur'ani har nesa. To a ɓangaren fiqihun Malikiya akwai Malam Adamu Ɗan Kargo, wanda dai da a wannan lokacin na yi littattafai a wurinsa na Malikiya, tun daga Alari, Ishmawi, Izziya, Risala zuwa Muktasar zuwa Misbahus Salik. A ɓangaren lugha a wurinsa ne Burda, a wurinsa ne Hamziya, a wurinsa ne Mu'allaqat zuwa Shu'ara da Daliya ta Ɗan Nasir da sauransu. Akwai Malam Abdullahi Mai Bene, Alhaji Karrai, shi kuma wurinsa ne Maqamatul Hariri da Alfiya da kuma Hukamiya. To alhamdulillah dai malaman suna da yawa gaskiya. To abin da ba zan manta da shi ba gaskiya shine, kamar yadda na ce, na samu damar yin musabaka. Gaskiya a lokacinmu duk wani burin ɗalibi shine ya ga ya ci musabaka, saboda musabakan nan tana canza mutum rayuwa. To babban abin farin ciki da ya same ni guda biyu ne gaskiya. Na farko dai shi a lokacin musabakar na yi gwarzon shekara na Kano sau biyu.
Na yi a 1995, na yi a 1996. Na samu karrama a lokacin Colonel Oneya ya kira mu Africa House, ya bani takarda commendation letter da sa hannunsa, aka girmama ni. Ban manta da wannan ba, wannan ya faranta min rai matuƙa. Sannan da na sake shi ma 1996, lokacin General Sani Abacha, shi ma an Maryam Abacha ta girmama mu, an kai mu wani gida, an karrama mu sosai. To ba zan manta da wannan ba. To a wannan a sannan a dalilin haka kuma na samu dama na je musabakar duniya wanda ne na biyu, na sau biyu ina wakiltar Nigeria, ne na biyar. Sannan abu na biyu kuma, a dalilin wannan karatun Qur'anin, dama ina so ne ya wanke min hanya zuwa jami'ar Madina. To gaskiya samun jami'ar Madina ya zan iya ganin cewa buƙata ta ta biya, saboda sama da shekara 8 na ƙi zuwa in wata makarantar. So biyu ina samun admission a ABU, na ƙi tafiya saboda kawai ina jiran jami'ar Madina. To ranar da aka ce na samu jami'ar Madina, to gaskiya wannan ba zan iya tuna farin cikin da ya fi wannan ba. Duk wani farin ciki na na baya ya wuce wannan. Ina tafiya akan mashin, akwai Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, shi ya zo mana da saƙon. Take na parking a mashin, na faɗo ne sujudu shukri. Saboda haka wannan shine abin da ba zan iya manta da shi ba na farin ciki. To gaskiya bakin ciki shi kuma abin da ba zan manta ba shine rabuwa da mahaifiyata. A duk wannan abubuwan da nake faɗa, mahaifiyata tana da kaso mai tsoka wajen ɗora ni a kansa. Kuma kamar yadda malamai suke faɗa cewa al'ummar madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-iraqi, ma'ana uwa makaranta ce, in kai preparing ɗinta ka zaka grooming ɗin nation, ma'ana zaka hayya a al'umma ne a dalilin gyara gidanka shine. To mahaifiyata, duk wani mutumin da kake gani a duniya, to mahaifiyarsa tana da tasiri a kansa da abin da ya zama. To ni abin da ya faranta min rai akan al'amarin mahaifiyata shine ita ce ta fara ɗora ni akan hanyar karatu, ita ta sai min Qur'ani, kuma taso tana so lallai ta ga na zama malami. To amma a lokacin gaskiya ni hankali na baya kan karatu. Da ba zan manta da shi ba na bakin ciki shine sai ta tafi Saudi Arabia. Dama dai tana zuwa. To amma a wannan shekarar 1985, a lokacin na ga shugaba Babangida bai wuce kwana ko 5 da karɓar mulki ba a wajen Buhari. To ta tafi Maka. To wannan hajjin da aka yi, kawai sai aka zo aka ce mana ta ɓata, ko sama ko ƙasa, an yi nema bayan da ba a yi ba. Wato lokacin shekara ta 12 kuma da ni makarkata har airport, sanda za ta yi hoton wannan da ni maka je, sanda za ta tafi airport da mu maka, kuma tana so na ni kaɗai ne ɗa a gaban ta, namiji ɗan autanta. Imagine, kaga dai dole in iyaye sun san me ma'anar wannan a wajen mace. To kuma kawai sai aka ce ta ɓata a lokacin da ban kai ko ina a rayuwa ba. To kuma alhamdulillah dai sai Allah ya ci gaba, kuma da abin da take so dai ta ga na zama, ina tunanin dai Allah ya biya mata burinta duk da bata nan. Kawai dai ni bakin ciki na yanda ta bauta min sosai, ni kuma ban samu damar yi mata wannan ba, da abin da na zama bata duniya gaskiya. To kawai ni wannan shine bakin ciki na. Alhamdulillah, gaskiya an ga ana yin abubuwa a daidai, kuma Najeriya wato ƙasa ce wacce Allah ya albarkace ta da mutane masu addini. To abin da yake faranta min rai in ga ana ta yin abu daidai, ana zuwa masallaci, ana karatun Alƙur'ani, majalis, kaga ana taraya su da karatun ilimi da wato tsararraka na koyarwa. To wannan abin yana faranta min rai. Abin da yake bakanta min rai gaskiya an ga ana yin abubuwa ba daidai ba. Misali tun abin da ya shafi shugabanci, kowa ya san yadda halin ƙasar nan take ciki, akwai challenges na rashin tsaro. To amma irin yadda abubuwa suke faruwa, ka ga misali a zo a ce an ɗau mutane an tafi da su wata ɗaya, wata biyu, wato sai ka ga kamar ma ba gwamnati a ƙasar. To ana son tuwon shinkafa miyar taushe da man shanu.